Wanda ya inganta ko kuma ya kamata a riƙa shehi, in har za a cewa ya ga mutum yana biɗa shehi, to irin wanda ya kamata ya riƙa a matsayin shehi. Ana son shi shehin nan ya zama malami, ya zama masani ne bima ya hataju ilaihil muriduna, da abinda muridai suka buƙatuwa gare shi, min alfiqhi, shine na fiqhu, ma'ana na sanin yadda za a ibada ko wal aqaida, da kuma aqida, bi qadri ma yuzilu shubha, gwargwadon yadda yaka kawan masu muridan nan nashi rikici, allati ta'arudu lil muridi, wanda ka bijirowa ga muridi wani rikici wanda yake ko da na sha'anin addini na wanda ya shafi matsala ta fiqh ko kuma na aqida, to ya kasance shi duk wanda a shehi ya kasance yana da wannan ilimin, yadda ko da muridan nan sun zo da irin wannan rikicin, to ya san yadda zai walwale musu shi, yadda zai ba su ansa ta fil bidayati, a cikin farkon tahiyar su muridan nan a cikin Allah, liyastagniya bihi an su'al ghairihi, don shi muridin nan ko don su muridan nan su wadatu da shi shehin nan nasu, ba sai sun tambaye wani ne ba. Kaga in ka ce kana tare da shehi, to kuma ya kasance sai wata matsala ta taso ta sha'anin ibada, to kuma shi bai sani ba, sai an tambayi wani malami wanda ba dan dariƙa ba, kaga ai ko an samu matsala. To sai a ce to ku da misali ma sha'anin ma addinin ma kenan baka sani ba, kuma kaka zuwa ka ce zaka jan mutane, kaga sai a ga kamar za a samu naƙasi. To kaga shine ya ce yana da kyau a ce duk wanda shehi ya kasance yana da wannan ilimin, wanda duk wani abu da ya taso, to yana iya muridai ne yana ya wadatar da su, ba sai sun tambayi wasu malamai daban ba.